Mu san tarihinmu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin. A yau za mu duba tarihin ƙofar Waika da ke birnin Kano. Sarkin Kano Gijimasu ne dai ya gina wannan ƙofa da ake kira ƙofar Waika tun cikin ƙarni na 12, wato dai a lokacin da yake assasa ginin badalar Kano ko ganuwar Kano. Don haka kenan ƙofar Waika tana ɗaya daga cikin tsofaffin ƙofofi na birnin Kano. A zamanin da akwai wata tsohuwar rijiya wadda saboda daɗewarta ba a san lokacin da aka haƙa ta ba. Ita wannan rijiya sunanta Waika, tana daga wajejen ƙofar. Saboda haka wannan ƙofa ta samu sunan rijiyar ne wadda ake kira Waika. A da can Azbinawa, mutanen arewaci na Nijar da ƙasashen Libya, suna baiwa raƙumansu ruwa a wannan rijiya a yayin da suka shigo birnin Kano domin yin kasuwanci, ko kuma in za su fice daga birnin Kano bayan sun gama kasuwanci. Kuma har yanzu akwai kufan wannan rijiya ta Waika wadda ta ba da suna na wannan ƙofa ta Waika. Kuma zamani ya tabbatar ko kuma tarihi ya tabbatar cewa ta wannan ƙofa ne Sarkin Kano Tukur ya fita daga Kano lokacin basasa. Fitar da bai dawo ba kenan. Don haka wasu suka canfa ƙofar da cewa duk sarkin da ya fita ta ƙofar ba zai dawo ba. Har ta kai wasu sarakunan Kano har suka yi zamaninsu suka gama ba su taɓa shiga ko fita ta wannan ƙofa ta Waika ba.